Ma'abota kallon tashar Hausa Bakwai, barkamu da warhaka, fatan kowannen ku na cikin ƙoshin lafiya. Kamar dai a kullum, shirin Duniyarmu a Yau na ɗauke da ainihi batutuwa da za mu tattauna a kai. Da farko dai za mu tattauna ne a kan wato matsalar da ya faru a can ƙasar Najeriya, wanda aka kashe wato uwa da 'ya'yanta. Sa'annan kuma da abokan aiki na za mu wato kowa zai ba da me ya tashi, sannan kuma za mu shiga Sirrin Gida. Kamar yadda da aka saba, ina tare da abokan aiki na wanda za mu wato gabatar da wannan shiri tare. Hadizatu Isa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anti Maimunatu Sado tare da sauran abokan aiki ne muku barka da wayewar gari, barkanmu da shiga sabon mako. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shirin namu na Duniyarmu a Yau. Labarin da nake ɗauke da shi a wannan safiya dangance wasannin ƙwallon ƙafa, inda a jiya Lahadi 18 ga watan Janairu, kamar yadda kuka sani, aka wato fafata tsakanin ƙasar Senegal da kuma ƙasar Morocco mai saukar baƙi a wasan wato AFCON da yake gudana a wato wannan can ƙasar ɗin ta Morocco, inda ƙasar Senegal ce ta wato lashe wannan gasar ɗin. Lashewar gasar ɗin da ta ya bata damar sake kasancewa wato gwarzo na biyu, ko in ce ta sake samun gasar na biyu kenan tun bayan da ta samu a nan Jamhuriyar Kamaru, wanda ta samu a can ƙasar Morocco na biyu. Wasan ya ɗau zafi sosai tun bayar da alƙalin ɗan wasan ɗin ya baiwa ƙasar Morocco bugun finalici a wasa a lokaci dab da ƙarshe, ya ba su wannan finalici, inda wato gaskiya kocin Senegal ya ce bai amince da hakan ba, duk da cewa su ma sun ta samun wannan uzurin ɗin, amma alƙali bai amince da hakan ba. To ta yaya zai kuma a ɓangaren ƙasar Morocco kuma za a ba su wannan damar ɗin? Wannan ne ya sanya gaskiya wasa ya zafi sosai. Magoya wasan da suke filin wasan ƙafa dukkaninsu gaskiya suka fusata saboda hukuncin da alkali ya ɗauka, har ya kai ga kocin ƙasar Senegal ya yi kira ga 'yan wasansa da su fice daga filin wasan ƙafar ɗin. To daga baya ne shi gwarzon ɗan wasan ƙasar Senegal Sadio Mane ne ya yi kira, ya ce sam kar a bar wasa, komin wuya komin zafi a dage a zo a ci gaba da wannan wasan ɗin. Nan ne aka ba wa shi wato ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan ƙasar Morocco da ake kira Brahim Diaz ya buga wannan finalici. To sai dai kuma shi Edouard Mendy, shi wato golan Senegal, ya cafke wato wannan ƙwallo ɗin, wanda ya ba da damar ci gaban wasan ɗin, har ya kai ga a mintuna 96 nake gani ɗan wasan Senegal Pape Gueye shine wato ya zura wa Senegal ƙwallo wanda ya ba su damar lashe wannan gasar ɗin a jiya. Gaskiya wannan ƙasar ɗin ta yi murna sosai, wanda ya kai ga shugaban ƙasar ɗin ya ba su wato hutu na yau a ranar Litinin, kowa ya zauna a gida, wanda a gaskiya ya nuna cewa dukkanin ƙasashe, yawancin ƙasashen Afirka sun goyi bayan Senegal, duba da cewa ba a kawai a wannan wasa ta Senegal aka dinga kokawa game da alfarman da aka dinga ba wa ƙasar Morocco ba. Tun wasan da aka yi akan ƙasar Kamaru har da Super Eagles wato na Nigeria, dukkaninsu sun koka game da alfarman da alkali ya dinga baiwa waɗannan wato 'yan wasa masu saukar baƙi. Dama an ce shekaru 50 ne ba su ɗauki kofi ba, to ana ji cewa yanzu da yake an mayar da gasar AFCON shekaru 4, to zai kai shekaru 54 kenan.
Kafin kuma su sake
To muna taya Senegal murna sosai game da wannan wato gasar da ta ci na AFCON a jiya.
Masha Allah, gaskiya kam wato an ji daɗi, domin a nan ƙasar Kamaru ma kaman wato ainihin Kamaru ce take wasa.
Kamaru ce mai wasa.
Madalla. Yanzu muna tare dai da babban mai gida. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Maimunatu Sado, barka da warhaka. Muna fatan al'umma masu kallon mu suna cikin ƙoshin lafiya. Ni dai abin da na tashi da shi shine bayan jinjina wa ƙasar Senegal da kuma yi wa jaddada ainihin wato jajenmu ga abokin aikinmu Abdulaziz Garba, wanda ya rasa ma kakarsa. Insha Allah muna roƙon Allah Subhanahu wa Ta'ala ya gafarta mata kurakuranta, ya sa aljanna ce makomarta. Kuma abin da tashi da shi shine wato akan ƙasar Kamaru, hanyoyinmu waɗanda suka san Kamaru ko kuma 'yan Kamaru su kansu mazauna ƙasar sun san abin da ya addabi al'ummar ƙasar kenan, musamman waɗanda suke bulaguro zuwa garuruwa daban-daban ko birane daban-daban, har ma da ainihin wato waɗannan biranen da muke kafe a ciki kamar Duwala, Yawunde, manyan biranen kenan, waɗanda a gaskiya duk wanda yake yawo Na ainihin wato a waɗannan biranen ya san abin ya ɓaci gaskiya. Bai kamata a ce a wannan zamanin ba ana samun irin waɗannan hanyoyin har ila yau a ƙasar Kamaru. Bai kamata ba. Wato kullum muna faɗin abu haka domin dai wato a canza al'amarin ne. Amma sai muka wayi gari har ila yau dai kullum ana magana, kullum ana magana, kullum ana magana, amma abin ya ci tura, an gagara magancewa. Waɗanda suka san hanyoyi, kin ga yanzu ma zuwa Yaoundé babban bala'i ne a wannan hanyar. Kullum sai mutane sun rasa rayukansu saboda ainihin babu ingantacciyar hanya. Sai a zo kawai da ɗan abu a zuba ƙasa, a zuba siminti, shikenan wai an gyara hanya. Bayan ɗan lokuta kaɗan, da zarar an yi ruwa, shikenan ya kwashe wannan hanyar. Idan kika je kuma hanyar Ngaoundéré Garoua, wannan ma waɗanda suka san hanyar, na san Yayi Barisi ya san wannan hanyar sosai. Wannan hanyar ita ma gaskiya ba a dama. Hanya ce ainihin za ka yi awa 3 zuwa 4 zuwa Ngaoundéré, tsakanin Ngaoundéré da Garoua. Amma yanzu akalla kana kashe awanni 10 akan wannan hanyar. Bai kamata ba. Uwa uba kuma hanyar Maroua Kousseri. Wannan hanyar har ila ban san ko akwai tsafi a hanyar ce, ban gane ba. Yadda duk abin da ake yi wannan hanyar shekaru kusan shekara 15 an gagara taɓa wannan hanyar, abin ma ya lalace matuƙa. To ban san me ake jira ba. To kun ga wannan abin da ya kamata a ce waɗannan ɗin ma a yi ƙoƙari a faranta wa al'umma rai da ainihin waɗannan gyare-gyaren. Mutum zai yi balaguro, zai yi tafiya, bai da tsammanin cewa ma zai dawo, saboda irin waɗannan kullum sai manyan motocin sun faɗi, kuma ana ji ana gani mutane suna rasa rayukansu. Amma kamar dai su wannan ita gwamnatin kamar da jinin al'umma take rayuwa, saboda ya kullum ake maganar magance waɗannan abubuwan ba kwa iya ƙoƙarin magancewa, wato ko somin taɓi ma ba a gani. Kun ga ina kiran gwamnati da ɗauki tsauraran matakai na ganin cewa an magance wannan matsalar kwata-kwata gaskiya.
Madalla, to Allah dai ya ba wa gwamnati ikon yin wannan.
Iko kam tana da shi, ita ce ba ta so.
Kasancewa kuma a cikin gwamnatin kuma akwai mutanen arewa da dama waɗanda suke wato ministoci wanda muka ga cewa wato za su iya
gyara wannan hanya. Domin ta'allaka mu ɗauki alal misali sashen yammacin Kamaru, ana ƙoƙari ana gyara waɗannan ɗin. Duk da dai ministocin suna cikin wannan abin, mu ya namu wajen ba a gyarawa? Abin mamaki ne.
Madalla, Alhaji Yayi Barista, assalamu alaikum wa rahmatullah.
To, alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Anti Maimunatu Sadu da sauran masu kallo da sauraro a duk inda suke, muna gode masu da kasancewa tare da mu da suke yi. Abin da ta da shi shine shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu ya yi sanarwar ƙara ma malaman jami'a albashi kusan kaso 40 a cikin 100, wanda yake abubuwa ne wanda kowa ya san malaman jami'o'i yadda suke cikin matsaloli kuma suke cikin ƙoƙarin yawan yajin aiki, wato ƙungiyar ASUU kenan na ainihin wato da kuma ƙungiyar 'yan ƙwadago, wanda yake ko da lokaci motsi kaɗan sun tafi yajin aiki, motsi kaɗan sun tafi yajin aiki saboda ƙarancin allowance allowance da kuma albashinsu yadda ya kamata da sauransu, da sauran matsalolin da suke fuskanta ainihin wato na jami'o'in din. A hali yanzu haka an ƙara musu albashi kaso 40 cikin 100. Yanzu za mu jira mu gani, ba faɗan ba, ainihin wato zai iya tabbata, ko da yake mafi akasari ɓangaren jami'an gwamnati Bola Ahmed Tinubu idan ya yi magana ko kuma in ya yi, za ka ga yawanci ana tabbatar da al'amarin din, musamman malaman jami'o'i ba ƙananan mutane ba ne wanda yake kowa ya san su tun daga nan daga jami'a ne, wanda idan mutum ya fita daga university a Najeriya, tukunna zai tafi neman wani digiri a wata ƙasa ko kuma ya je ya yi wani digiri a wata ƙasa ya dawo ya ci gaba da wannan, kamar manyan jami'o'in da muke da su a Bayero University da kuma ABU Zaria, musamman a Kano da Kaduna da sauransu. Yanzu za mu jira mu ga yaushe ne ainihin wato wannan ƙarin albashin zai fara aiki da sauransu, ko mu ga yadda malaman yanzu za su rage yawan yajin aiki ko kuma yaya. To za mu jira mu ga lokaci ya tabbatar mana, ainihin wato ƙarƙashin ministan ilimi kenan.
To Allah ya tabbatar da alkhairi, duk da cewa a nan ƙasar Kamaru ma akwai malamai waɗanda suke fuskantar wa'annan matsalolin, musamman ga malaman jami'o'i da a baya wato suka fito wanda suka ce za su yi wato yajin aiki na kwanaki 10. Amma dai wato a halin da ake ciki, wato ministan Ilimi mai zurfi ya fito ya yi bayani akan cewa za a yi zaman tattaunawa dangane da wannan, wato a kowane waje.
Zan ƙara akan abin wannan, wani abu ne da ya shafi nahiyar Afirka gabaki ɗaya, abin da ake fama da shi a Najeriya, a nan Kamaru ma abin da ake fama da Ghana, duk ko ina ne. Amma ya kamata gwamnati ta ɗauki matakai, domin kin ga yanzu malamai, ba ma malamai ba kawai, ɓangarori daban-daban a ma'aikatan gwamnati, likitoci, kin ga a yanzu sun ƙaurace. Akwai ministan kiwon lafiya na Manaouda Malachie ya ziyarci wani asibiti. Da ya zo wannan asibiti aka ce masa ina shi likitan nan, aka ce masa ai babban likita ya tafi Canada. Yau wata 3 kenan bai ma sani ba. To yanzu likitoci nawa ne aro-aro waɗanda ai zai ƙaurace wa ƙasarsu? Najeriya kan ba magana.
Wannan akwai wani lokacin da
har aka rufe musu ƙofa. Kullum ne suna zuwa Amurka, suna zuwa Canada, domin Amurka da Canada da ƙasashen Faransa, ƙasashen Turan nan, irin waɗannan mutanen suke so. Kin gane ba? Musamman Canada nan yanzu kowa can yake zuwa, domin a nan albashi zai ninka sama da 20 fa abin da ake biyan ka a nan. Zaka ana ba wa likita, nake hira da wani likita da nake ce mini, ka san cewa a yanzu haka nan albashin likita wai 100,000, jaka 200 ne? Na yi mamaki gaskiya. Domin a yanzu jaka 200, mai likita zai da wannan jaka 200? Haya ma kawai ya gagare shi. To kin ga wannan abin da ainihin ƙasashen Afirka suke fama da shi kenan. Ya kamata a ce duk wanda matakin da shugaban Najeriya ya ɗauka mataki ne mai kyau, amma a hakan ma A to.
Allah ya sa a tabbatar. To kamar dai kowa, ni ma na tashi ne da a nan ƙasar Kamaru, wanda ya sani Issa Tchiroma Bakary, wanda tsohon minista a gwamnatin shugaba Biya, sa'annan kuma wanda ya zo a zaɓen da ya gudana a baya na biyu, wanda har yanzu dai yana cewa shi ya lashe wannan zaɓen a nan ƙasar Kamaru, wanda yake mafakar siyasa a wajen ƙasa. A halin yanzu dai ya yi kira da wato a ƙauracewa zaɓen ƙananan hukumomi da na 'yan majalisu, wanda mutane suke gani kamar cewa wannan lamarin ka iya wato zama abin da ya zama wa shi ainihi tsohon madugun 'yan adawar ƙasar Kamaru da yake har yanzu akan wato ɗan adawa yake, Maurice Kamto, wanda ake ganin cewa wato abin zai maimaitu ne. A maimako ya zo ya tsaya a tafiyar da wannan zaɓe a cikin sauƙi, wanda shi ma i samu mutane. Domin idan muka shiga wato yanar gizo, za mu fuskanci cewa mutane suna maganar kamar cewa ƙeta suke yi wa al'umma. She su zo su tsaya takara, mutane su bi su. Yanzu idan ba su lashe wannan zaɓen ba, kamar sun sayar da wato ainihin wannan zaɓen ne, amma su fito suna maganganu. Daga baya kuma idan aka zo buƙatar wato a tsaya wato zaɓen ƙananan hukumomi da na 'yan majalisu, wannan lokacin kuma she su ce a ƙaurace wa zaɓe. Ana gani she su gudu. To ana gani kamar cewa gwamnati tana sayan ire-iren waɗannan 'yan adawa ne wanda ake rufe musu baki kuma su bar al'umma cikin wato wani yanayi. To shi ya sa mu, ko kuma mu ce al'umman Kamaru baki ɗaya, suna buƙatar da cewa a maimako wato Issa Tchiroma ya ƙaurace wa wannan wato zaɓen na ƙananan hukumomi da 'yan majalisu, ya kamata a ce ya dawo ya yi tsayin daka saboda a kyautata wannan zaɓen, a tafi da shi, a tsira tare da shi, a gudu tare wato tare da shi, saboda a samu wato mafita a nan ƙasar Kamaru. Abin da muke gani cewa ya ke da ainihi wato muhimmanci kenan a maimako da a ƙaurace wannan zaɓen. To yanzu za mu shiga dai cikin wato batunmu wanda za mu tattauna akai, kamar yadda muka faɗa, abin da ya faru a can ƙasar Najeriya a unguwar wato Ɗorayi Ciranci, wanda aka kashe wata mata da 'ya'yanta shida, wato rai bakwai kenan. Wanda kuma a cikin dai tafiyar an samu labarin cewa duk da cewa maganganu dai yana zuwa daban-daban, a ɗan uwanta ne, a wato babarsa ce, a wannan dai, to dai abin da muka fuskanta ko kuma abin da dai muka gani da bai dace ba, wannan kisan gilla da aka yi wa waɗannan mutane, wanda kuma kamar yadda ake faɗan cewa ana ji yadda take koka kuma take kiraye-kiraye sunan mutum guda wanda ake cewa wannan ɗan uwanta ne. To a gaskiya lamari ne wanda ya ci tura, wanda a gaskiya a ƙasar Najeriya muke ganin cewa wato rai ya zamo kamar ran kaza, wanda ake yawan kashe mutane. Domin idan aka ce a shekara guda kawai, idan aka ce za a yi lissafin mutanen da aka kashe a ƙasar Najeriya, aka yi musu kisan gilla, a gaskiya ina wato da yawa. Babban mai gida Abdullahi Sadu, me za ka iya faɗa game da wannan lamarin?
To, wato a gaskiya da na samu labarin wannan Ibtila'in abin ya girgiza ni matuƙa gaskiya. Domin ka wayi gari fa a zo a kashe maka mata da kuma 'ya'ya har shida, waɗanda Allah ya baka su adadin shekaru nawa ka same su kuna tare, kai ka sallame su ma ka fita akan cewa za ka dakatar da su, amma aka wayi gari duk waɗannan ɗin mutum uku sun zo sun kashe su, waɗanda aka bayyana fa. Kun ga wannan abin gaskiya bai dace ba. Ita Fatimatu Abubakar da waɗannan yaran nata daddatse su fa aka yi da adda. Wallahi Allah, yanzu ka tausaya waɗannan yaran, kana ganin su, ka katse musu rayuwa. Shi wannan jinjirin ka ɗauke shi ka saka shi, ka jefa shi a cikin rijiya. Ni wato ina mamakin ya abu ya canza haka ne. Ina mamaki wato ya aka yi, me kai ga haka. Ina jin malamai suna cewa wannan shine alama ce daga cikin alamun tashin kiyama. Za wayi gari 'ya'ya suna kashe iyayensu, iyaye suna kashe 'ya'yansu. Duk muna gani a yanzu abin da ke faruwa kenan. Maza suna kashe matansu, mata suna kashe mazansu. Gashi nan duk wannan abin da wato ka kasa ganewa me ke faruwa ne. Kuma me yasa sai irin waɗannan ƙasashen kamar Najeriya ake samun irin wannan abin? Don kullun ne mata masu kashe mazansu, maza masu kashe matarsu, 'ya'ya masu kashe iyayensu, kullun ne fa kake ji a Najeriya. Ban san me ke faruwa a Najeriya ba, ban san me ke faruwa ba. Wani abin sai ka ji kaman wato abin kana mamaki. Ya mutum guda, an ce dai suna da dangi da wannan matar, ko ba haka ba ne? A ce ma uwa, a ce ma babarka ce, a ce ma 'yar uwarka ce, a ce ma kowane ne, amma wannan abin bai baka damar ko menene kake zarginta da shi ba, kai irin wannan abin ba. An ce maganan gado ne ma kawai, kai babu wani uzurin da za yi maka wajen kisan waɗannan mutanen. Yadda na saurari dai mutane mabambantan ra'ayoyi, musamman daga cikin makwabtansa, domin kin san an zargi makwabtanta da rashin ainihin ba su agaji a lokacin da suka, domin duk abin da ya faru nan, ai ana daddatsewa, ai ana jin kukansu, kururuwa. An ji wannan, na tabbata
an ji. Kururuwa, sun faɗa ma.
To ya za a ce makwabta su suna jin wannan ɗin,
amma babu wanda
babu wanda ya jarumta tashi na zuwa taimaka musu, ba su agajin gaggawa a wannan lokacin? Bai kamata ba. Kuma wannan an ɗau lokaci na shirya wannan ta'addancin, domin ta'addanci ne shi ma. Ya za ga a ce mutum kai ka zo unguwa irin wannan ɗin, yanzu sun zo fito, sun fito suna ba da bayani. Bayani me za ku bayar wa mutane? Wani rahoto za ku ba da? A lokacin da ake wannan abin a ina kuke ku? Mutum ya shigo ya yi duk wannan ɓarnar, kuma ki gane irin wannan abin da aka yi ɗin an jima fa a ciki fa. Ba a cikin nan ƙaramin lokaci ba ne. A'a, Ka daddasa irin waɗannan yara, haka samu da lokacin za ka ɗauki ɗaya jinjirin ka jefa shi a cikin rijiya.
lokaci sosai.
Ya za irin wannan abin ne? Abin da ya kamata yanzu a yi bayan an kama su a yanzu, shi da shi jagoransu, kuma wallahi duk matasa ne. Yadda na saurara, akwai babban su shine mai shekara 40, amma wancan shekara 21 da mai shekara 24, ƙananan yara. Kuma duk yadda aka yi, akwai alamar amfani da ƙwayoyi a cikin wannan al'amarin, ko ya aka yi. Kuma shi Umar da ya shigar da ɗau shauran ɗin cikin wannan abin, kuma duk 'yan Kano ne, ba baƙi ba ne. Akwai mutumin, akwai 'yan Sharaɗa, akwai kuma, to duk waɗannan abin bai kamata ba. Yanzu abin da ya faru a Ɗorayin nan, ya kamata a yanzu abin da ake ciki, domin wannan ba farko ba ne fa za irin wannan kisan da ake yi a wayi gari, kar ki ma zai fitar da waɗannan mutanen a waje don an ba da kuɗi, kuma har a samu ma lauya wanda zai zo ya kare su, wai a matsayin kare haƙƙin bil'adama, domin ana tsoron Amnesty International da ainihin wato ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na Turawa waɗanda aka shigar mana da su waɗannan ƙasashen, waɗanda kai rabonki da a yi kisan a kashe waɗanda ainihin dama wannan haƙƙi ya rataya a kansu da wuya. Farko wanda yake da hurumin alkali yanzu an miƙa masa, 'yan sanda sun yi nasu, za su zurfafa bincike na gano me ya faru ne, sannan su sanar da mu abin da ake ciki. Sannan kuma na biyun alkali ne, wanda shi ya kamata a ce ya musu hukuncin da ya dace da dokar da kuma aikin da suka yi. Kuma mun san cewa wannan hukuncin kisa ne. Wani lokacin kuma ana yanke hukunci, masu tabbatar da hukunci a hukumance a ƙasar ɗin gwamnoni ne na jihohin. Mu ɗauki misali kamar gwamnan jihar Kano a yanzu, Abba Kabir Yusuf, shi ne ke da hurumin bayan an yanke hukunci. Kuma irin wannan abin gaggautawa ake yi, za ki ga wannan abin za a yi shiru, za a manta, domin an yi ta yi. Kuma a ƙarshe kuma shugaban ƙasa ya tashi ya yi musu afuwa. An yi ta yi, gwamnati su tashi yi musu afuwar. Akwai da ta kashe mijinta, ba shugaban ƙasa ya zo ya yafe mata afuwar ba?
Amma an maida.
Amma an maida ta ai saboda wani dalili, amma ya mata afuwar.
Saboda mutane
mutane sun tashi a yanar gizo suka yi watsi da wannan abin cewa bai kamata ba.
Domin wannan ko ya ba wasu wato su ƙarfi ne na cigaba da wannan aikin nasu. Ina jin wani malami jiya yana faɗa, ya shiga, Sheikh Albani yake cewa Albani ya shiga fursuna sai tar da wani wanda ainihin ya kashe mutane sau uku a ranaku daban-daban. Na farkon an bar shi, ya ba da 10,000 aka sake shi.
10,000.
Wannan abu ne ba mamaki ba ne a Najeriya. Wani abu ne da ke tabbatuwa kullum ana gani. Lauyoyi da suna magana ko da yaushe. Waɗanda bai kamata a kama ba, kar ki manta akwai abin da ya faru a Sokoto da ƙaramar yarinya, na manta sunanta.
Hanifa.
Halifa.
Eh?
Hanifa.
Hanifa aka kama ta domin kawai ta ƙalubalanci gwamnatin jihar Sokoto.
Ba ita ba, ba ita ba ce.
Akwai ta yarinya, ba na manta sunanta, wacce aka kama ta, aka riƙe ta, aka daddake ta saboda kawai ta zargi, ta ƙalubalanci gwamnatin jihar Sokoto. Waɗanda ya kamata a kama su ba yi musu komai. To ga inda ake jiran gwamnatocin namu su yi amfani da damar da Allah ya ba su da kuma al'umman da suka zaɓe suka ɗora su a wannan matsayin, su ƙwace musu hakkinsu. Yanzu shi wannan mutumin, Allah ne kaɗai ya san halin da yake ciki. Allah ne kaɗai, Malam Abubakar, shi Allah ne kaɗai ya san halin da ake ciki. Domin yanzu na ji, ya sunan shi ne, wannan barista Abba Hikima yake cewa to a yanzu ne ake jiran masu kuɗi, a yanzu ne ake jiran gwamnatocinmu. Domin idan aka bar shi haka cikin talauci yake ciki fa mutumin nan da yadda muka samu labarin. Yanzu idan aka bar shi cikin wannan halin, Allah ne kaɗai, duk abu ba za mu yi tsammanin abin da ke cikin zuciyarsa ba. Yadda aka yi masa wannan babbar barna ce wacce na tabbata a yanzu ba zai iya rayuwa da wannan abin ba, kuma in ba ɗauki matakin gaggawa a kansa ba, zai iya kashe kansa saboda kawai ya rabu da wannan babbar fitina.
To Allah ya kawo sauƙi dangane da haka. Alhaji ya Barista, me za ka iya ƙarawa game da ainihi wanda mutane wato suna ganin cewa ainihi wato kamar haifan ta'addanci ake yi a Najeriya a koda yaushe, wanda suke gani kamar cewa yawaitan aure da ake ƙarawa da kuma yawan hayayyafa ba tare da an ba su tarbiyya ko kuma an kyautata tarbiyyansu ba, yake kai ga wasu suke shiga wato ire-iren waɗannan abubuwa? Domin cikin dai wato bayanai da muka gani, mutane suna wato alakantawa da wato ainihin rashin kyautata tarbiyya da ake yi.
To, madalla, Anti Maimuna Sado, da farko dai ainihin wato ta'addancin da shi wanda zan iya kiransa da mai gidansu Bello Turji, Umar Awalu, ya jagoranci Yakubu Abdulaziz da kuma Isiyaku Yakubu, suka je suka yi wannan ta'addanci, suka kashe uwa da 'ya'yanta guda shida a Ɗorayi Ciranci. A gaskiya wannan babu wani ɓata lokaci ga alƙalai da kuma 'yan sanda. Duba ganin cewa dole za mu jinjina ma rundunar 'yan sanda na jihar Kano, yadda suka kai agajin gaggawa kuma suka yi aiki ba dare ba rana, kusan ƙarfe 4 na asuba. Wannan abun ya faru da rana, suka yi ƙoƙari yadda suka yi aiki har ya kasance ƙarfe 4 na asuba suka je suka kamo Umar a gidansu, ainihin wato kuma suka samu wayar marigayiyar a aljihunsa, kuma aka samu jini a rigarsa. Daga baya kuma aka yi bincike ya nuna sauran mutum biyun abokan aikinsa. Wannan an samu wato a kotu, a ƙa'idan shari'a an samu kaso 50 cikin 100 na hujja. Abu na biyu, sauran abokan aikinsa sun tabbatar da cewar da bakinsu da su suka aikata, da su aka je aka aikata wannan kisan ɗin. Abu na uku, shi wannan Umar ɗin ɗa ne ga ainihin wato ita ɗin goggonsa ce, wato ƙanwar babansa ne itan ɗin. Kuma bincike ya tabbatar da cewar bara akwai wanda aka kashe a Tudun Yola, mata guda biyu aka sassare su kuma aka ƙona su. Bincike ya tabbatar da cewar shi wannan Umar ɗin dai su ne suka aikata wannan aika-aikan.
Suna da alaƙa kuma.
Ita kuma ƙanwar mahaifiyarsa ce.
Babarsa ce ita ma.
Wai yar wannan
ce. Ƙanwar mahaifiyarsa ce. A'a, ƙanwar mahaifiyarsa ce ita.
Wannan na
uba ne. Ita ta Tudun Yola, wanda suka kashe bara, ita da kishiyarta, ƙanwar mahaifiyarsa ce. Wannan kuma ƙanwar babansa ce.
Ikon Allah.
Suka kashe su, suka ƙona su a gidan. Wancan asiri bai tonu ba. Yanzu sai da suka yi wannan aika-aikan haƙƙin yara ƙanana nan da sauransu, Allah ya tona asirinsu. Ba su yi awa 24 ba, 'Yan sanda suka kama su, da bakinsu sun tabbatar ga wayar marigayiya, ga sauransu. 'Yan sanda, Abdullahi Haruna Kiyawa, mai magana da yawun rundunar 'yan sanda na jihar Kano, ya ba da tabbacin cewar sun tabbata sun kama wa'annan mutanen kuma suna ci gaba da bincike. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Kano ya ce nan gaba kaɗan za su kira makwabtansu domin akwai bincike akan makwabtansu. Babu yanda za a yi yau ko kuliya ce ko mage ce kike duka za ki kashe ta, sai makwabta sun ji kukanta. Ballantana kuma uwa ta shigo, 'yan ta'adda su shigo gida, har tana cewa "Umar har da kai", amma kiran da ta yi ma 'yar uwarta a nan suka ji ana maganar "Umar har da kai". Ya kasance cewar lokacin da suke saran su, Duk lokacin da 'ya'yan suka ga ana saran uwarsu, ba yanda za a yi dai a ce sun yi masu bugu ɗaya sun kashe su gaba ɗaya.
Sun ji kenan duk wani.
Dole wannan 'ya'yan za su yi kuka kuma za su yi ihu. Ina makwabta? Kuma a yanda muka san gidajenmu na Kano, musamman irin wannan, na san anguwan din, gidaje ne wa'anda suke a lilliƙe da juna. Makwabta, idan kika ɗaga kai, in kika taka ko turmi kika ɗaga kai, za ki hango abin da makwabta suke.
Wancan yi kina jin tarin.
Ko menene kuke yi, kuma idan ba ko a cikin ɗaki kuke, idan kuka yi magana da ƙarfi, wundon ku da yake liƙe da wancan, wancan suna jin abin da kuke faɗa. Ya aka yi makwabta ba su kai agaji ba? Alamun bincike ne a su kansu makwabtan anguwan ɗin, na farko. Abu na biyu, mun ga sakataren gwamnati na jihar Kano ya je jiya, ya je ta'aziyya, ya je ya gana da shi wannan bawan Allah. Na tabbata zai iya yiwuwa gwamna shi kansa shi ma zai je ya gani. Shi wannan mutumin din yana buƙatan kulawa a hali yanzu daga gwamnati, yana buƙatan a ɗauke shi a riƙe shi, domin zai iya zama abu ɗaya cikin uku: imma ya haɗe zuciya ya mutu, imma ya rataye kansa, imma kuma shi ma kuma ya zama ɗan ta'adda.
Ya ɗauki makami.
Ya ɗauki makami, kuma an jima in yi ta'addanci kar a ga laifinsa. Kin gani ba? Na ji mai magana mai kula da ɓangaren kotuna na jihar Kano ya fito ya yi magana. Mai kula da ɓangaren kotuna na jihar Kano ya fito ya yi magana akan cewar su yanzu suna jira 'yan sanda su gama bincike, a kai masu wannan shari'ar ɗin, a kai ta kotu. Kuma alƙalan jihar Kano sun ɗauki alkawarin cewar middin aka kai wannan hukuncin a gabansu, aka tabbatar, 'yan sanda suka tabbatar da ƙwaƙƙwaran hujjoji, za su yi abin da ya dace a kai. A kundin tsarin mulkin Najeriya, musamman wanda aka yi ma kwaskwarima na 1999, ya ba kowa right ya kare kansa a wannan. Amma mecece matsala? Muna da matsala wajen lauyoyinmu, musamman a Najeriya. In kuma doka ta ba da dama, dole wannan 'yan ta'addan su ma, ko dole gwamnati ma za ta ba su lauya da sauransu. Amma kuma lauya ba zai hana alkali ya yanke musu hukuncin da ya dace akan wannan ta'addanci, domin ba wai wannan kawai ake tuhumar su ba, yanzu har da na Tudun Yola da suka kashe, har da shi za a tuhume su da shi.
Wata yarinya ma wai kanwarsa ce wacce ya kwakule wa ido.
Yawwa, ehe, to ina ga shine ma kusan na farko. Kun ga wannan Umar ɗin nan ba ƙaramin ɗan ta'adda ba ne. To yana da kyau ya kasance cewar yanzu mai girma gwamnan jihar Kano, Injiniya Abba Kabir Yusuf, shari'an da aka yanke, duk hukuncin da aka yanke masu, ya yi gaggawan sa hannu a kai. Dole ne ya sa ido a kai, kuma ya yi gaggawan sa hannu a kai kamin su wannan 'yan iskan Human Rights da Amnesty International su shiga su ce za su kare su ko kuma za su ƙwace su. Abu na farko. Abu na biyu, wallahi ƙalubale ne ga iyaye a jihar Kano da Najeriya. Kun ga wani abu, ta'addanci kidnapper da ake a Zamfara da Sokoto da sauransu. Kun ga ta'addanci da ake a jihar Kano, wallahi tallahi ya fi ta'addanci da ake yi a wasu jihohin.
Abin da ke su a jihar Kano.
Kuma abu ba wai baki ba ne, kuma abu wato harkan daba da iskancin da ta'addancin da ake a jihar Kano a cikin gida ne ake yi. A cikin gida ne ake. Ga Hisba tana nan, ga wannan wa'anda, ga 'yan sanda. 'Yan sanda ba za su iya tsaron kowa a gidansa ba. Dole kuma 'yan anguwanni, dole ku zamanto masu tsaron kanku. To yana da kyau ya kasance cewa al'umman jihar Kano dole ne su tashi su yaƙi harkan shaye-shaye gadan-gadan. Muna da malamai, kullum wa'azi suke. Dole ne su tashi su yaƙi harkan ta'addanci, harkan rashin tarbiyya, domin wannan duka daga rashin tarbiyya ne. Kuma abun haushi, 'yan gida, cikin gida, family.
Suke kashe 'yan uwansu.
Madalla, Barista Hadizatu Isa, me za ki faɗa game da wannan ta'asar da wayannan 'yan ta'adda suka aikata wa wannan matar da 'ya'yanta?
Gaskiya wannan abin tayar da hankali ne. Duk wanda ya saurari wannan labarin, inda hankalin shi bai tashi ba, gaskiya babu imani a tattare da shi. Wannan labarin da ya wato yaɗo a shafukan sada zumunta na waɗannan 'ya'ya guda shidan da aka kashe da mahaifiyarsu, gaskiya wannan abin al'ajabi ne. Wannan ya kamata a ce gwamnatin ƙasar ɗin ta ɗauka hannu biyu-biyu. Ni ba abin da yake bani mamaki tattare da wato gwamnatin Najeriya, yanayin da a ce mutum an kama shi da wato laifi, kuma da bakin shi ya tabbatar da cewa shi ya aikata wannan. To amma daga baya kuma sai a zo ana jan wannan hukunci ɗin, sai kaga a koyaushe ma idan aka ce za a yi shari'a, sai ku saurari labarin cewa an ɗage wannan shari'a.
Don a manta da abin ne.
Don a manta.
Ina wanda ya kashe Hanifa?
Cewa yau An ɗaga wanda ya kashe Hanifa cikin shekarar da wato ta gabata nan, aka ce an ɗaga.
har yanzu.
A koyaushe kuma ya fito ƙarara, ya fito ya ce wai ya tabbatar da cewa shi ya aikata hakan nan. To kun ga waɗannan wato waɗannan mutane sosai duk ɗagawa ake yi. Wannan 'ya'ya shida, kuma da barista ya faɗa, wannan mutumin ɗin zai iya haukacewa idan har ba kawo masa agaji ba, a samar masa likitoci, a samar waɗanda za su zauna da shi, a samo malamai waɗanda za su dinga bashi maganganu a hankali a hankali. Ba abin da yake ɓata mini rai kamar a jiya a wannan ranar 'yan jaridu sun dame shi, sun dame shi, su lulluɓe shi da tambayoyi har ya fashe da kuka ma. An bi an dame shi, an matsa masa a gidan makoki da sauransu. Da me zai ji wannan mutum? Da me zai ci? Inda yake nan ma bai san inda yake ba, bai san inda yake ba. Ya kamata a ce a ƙyale shi. Mu waɗannan mutanen nan da suke aikata miyagun ƙwayoyi a ko da yaushe ba a hukunta su kamar yadda ya dace. Shi sa za ga cewa a nahiyar Afirka ba a ganin inda ake ta'addanci akai akai kamar Najeriya, saboda su riga sun gane masu ɗaukar hukunci a hannunsu ba su ɗaukar hukunci kamar yadda ya dace. Wannan Umar ɗin da ya aikata hakan ɗin, kuna tsammanin cewa zai hana wani aikatawa ne? Wani ma zai zo aikata, domin ya riga ya sa ran shi cewa ba abin da za yi ma Umar.
Ba farko ba ne.
Ba farko ba ne, an tai. To kun ga cewa wannan asirinsa ya tonu, kuma haka za a yi ta ɗage wannan shari'an ɗin. Mutum ya riga ya tabbatar da bakinsa cewa ga abin da ya aikata, a harbe su a tashi a wannan wajen, sai a dinga harbe mutanen da ba su aikata laifin da irin waɗannan mutanen suke aikatawa ba, su ake kashewa, a yanke musu hukunci da sauransu. To amma irin waɗannan mutanen ba a san menene ba, suna fesa wa mutane wasu abubuwa ne, ko akwai layin zanen da suke yawo da shi, musamman ma kamar yadda suka yi wannan kisan ɗin da kowa mamaki yake ta yaya aka yi makwabtai ba su saurari wannan kisan ɗin ba. To wannan gaskiya kamata a ce Najeriya ta sanja salon yanayin shari'anta. Shari'a a Najeriya gaskiya ba shari'a ba ce. Ya kamata a ce a san yadda za a yi. Wanda ya kashe Hanifa, duk duniya an ga wanda ya kashe Hanifa. Labarin Hanifa ya ba wa mutane tausayi sosai, wanda malami ne wanda yake zuwa har gida yake ba ta karatu har gida, tare da shi ya dinga jimamin ɓatanta a gida da iyayenta, amma wanda aka kama shi daga baki shi ya tabbatar da hakan. To amma har ila yau wai ba yanke masa hukunci ba. Wannan abin da me ya kama? Gaskiya kamata a ce idan har ba a yanke hukuncin waɗannan mutanen ba, su 'yan Najeriya su za su tashi tsaye game da wannan al'amari, saboda su suke fama, su suke shiga cikin mawuyacin hali. Yau idan abu ya faru a gidan wani, to gobe ka sa kanka cewa a gidanka zai iya faruwa. Idan har ba a tashi an magance wannan matsalar ɗin ba, gaskiya za a ci gaba da yin sakaci wajen yanke hukunci. Fatan mu a gaskiya Najeriya kamata a ce a ɓangaren ta'addanci wannan ka kowa ya sani an gaza. Gwamnati ta gaza a ɓangaren ta'addanci, a ɓangaren magance ta'addanci a wannan ƙasar ɗin. Gaskiya an gaza. To amma a wannan lokacin ɗin ya kamata a ce al'umma ta tashi tsaye kamar da kuke tashi tsaye akan idan abu ya tsada a Najeriya, haka kuke fitowa kuke zanga-zanga. Me yasa akan wannan al'amarin ba za ku fito ku tashi tsaye domin ku nuna ɓacin ranku, ku nuna fishinku game da wannan abin da yake faruwa? Kamar da na faɗa, yau idan ya faru a gidan wani, wallahi gobe a gidanka zai iya faruwa. Fatan mu har ila yau dai muna wannan ƙasar dai fata alkhairi, amma ya kamata a ce su duba a wasu ɓangarorin ɗin.
Kamar da yaya barista ya yi maganar cewa, wato batun maganar zance maƙota waɗanda ba su iya sun fito yayin da suke jin ihu ba. Kuma akwai waɗanda dai nake ji sun yi bayani akan cewa sanin ta'addanci da ke wato faruwa a Najeriya, Wani lokacin idan ka ji ihu, idan ka fito, kai ma ana iya a ɗauka da kai.
Kai, irin wannan.
Don wato wai suna ganin da makamai.
cewa aka ce Sarkin yawa ya fi sarkin ƙarfi. Inda sun fito da duk yawan su na, wallahi ba za su iya.
Inda sun fito
da ka san za a ji ihu, ba a san wato adadin mutane da suke nan a ciki
wala Allah wala Allah su yi nasarar kashe mutum ɗaya.
Sosai.
Amma idan suka zo, wato ina faɗa shi su 'yan ta'addan su yi nasarar kashe mutum ɗaya kawai. Amma da zarar waɗannan sun fito sun ji kururuwar mutane, ai waɗannan za su gudu.
Idan sun ji mutane Fito, za su gudu.
za su gudu. To amma a ce wai kuna jin duk wannan, kuna jin koke-koke kuka bari aka kashe su, yanzu kuna ba su bayanai a gaban 'yan
jarida. Ba kukan wato bindiga ma kuka ji ba dai da zai sa watakila domin
ka san yanzu su ne farko a gaban 'yan jarida suna ba da, suna yi, suna sharhi domin dai a gansu yanzu. Ai ba ne ba abu ba ne, mu ne makwabta, kuna fada kuna buga ƙirji, mu ne makwabtansa, mu ne makwabtansu.
Saboda yanzu kuke so ku ba da labari.
Yanzu kuke ba da labari, ba ku kai musu agaji ba.
Madalla. To Malam Awal, mahaifin Umar da ake zargi da kisan gillar wato Ciranci, ya barranta kansa da abin da ake zargin ɗansa da shi, tare da roƙon kotu da ta gaggauta yanke musu hukunci.
Ai sun san shi.
Wannan abin da ya dace.
Sun ma san shi.
Ɗan shi ne.
Sun san shi mana. Sun san halin shi.
Kuma ƙanwarsa ya kashe.
Sun san shi.
Ya daɗe ma yana kashewa ai. To Allah dai ya tabbatar da wato alkhairi, Ubangijin Allah kuma ya sa wato a yanke musu hukunci daidai da abin da suka aikata game da wannan. Injiniya Adamu, mun manta, za ka iya ka sako mana wannan bidiyo game da ainihin
Yana gano gawawwakin ko?
Kun shi isa fa muka ce muku dan Allah ku koma da ku koma.
Ku ɗan yi ƙasa iska ta shigo waje. Ku ɗan yi ƙasa iska ta shigo. Bidiyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To gashi dai yadda kuka ga wannan bidiyo da ake nuna gawarwakin waɗanda aka kashe a unguwar Ɗorayi Ciranci, wato uwa da 'ya'yanta. Wannan abin yana tada hankali sosai ganin irin wannan abin. Hadizatu Isa.
A gaskiya kuma wannan abin tausayi ne, kamar yadda muka ga wato ake fitar da gawawakin waɗannan yara da mahaifiyarsu, kuma yadda aka nuna ma rijiya yadda aka ciro shi na ƙarshen, kuma abin da ƙwaron kwana, kamar yadda muka saurari babban 'yar ɗin Maimuna mai shekaru 17 ta dawo makaranta ne akan za ta sha ruwa, shikenan abin ya wato faru. Wannan mai gida mu dai har ila yau da muna roƙon Allah ya wato Allah ya kare shi da wasu abubuwa, Allah ya ba shi lafiya. Gaskiya wannan mai gida ɗin abin tausayi ne. Fatan mu fatan alkhairi. Wannan abin ɗin kuma muna kira ga gwamnati da ta ɗauka hannu biyu biyu domin yanke musu hukuncin daidai abin da suka aikata.
Babban mai gida.
Wato abin da yake kare ma Najeriya, malamai ne, yawan wa'azukan da ake yi na jan hankalin da ake Na rantse miki da Allah, ina ga da ba Najeriya da an fatali da ita.
yi. Da kuma yawan addu'o'i.
Domin Najeriya abin da ke addaban al'umma ya yawaita. Su ji da mai talauci, talaucin ba ƙaramin tsananin talauci. Ya barista, muna zuwa Najeriya ko da yaushe, muke ganin yadda ainihin wato al'umma suke shan wuya. Kuma su gwamnatocin gabaki ɗayansu ba sa tausayi. Na ce gabaki ɗayansu. Har ki tar ma da ƙananan yara har ila yau suna cin cirondo a cikin gari, suna bara. Ana gani, ana ji, ana gani. Waɗannan yaran gobe aka wayi gari wasu daga cikinsu ake amfani da su ake ta'addanci. Saboda haka muna kira ga har ila ga gwamnatocinmu na Najeriya, domin na ce mu duka mun zamto ɗaya, domin duk 'yan uwanmu ne. Muna da 'yan uwa a can, ko da yaushe muna zuwa can.
Saboda haka ya kamata har ila yau muna magana akai, a ɗauki matakan gaggawa, ba irin waɗannan ƙananan matakan ba da an zo an yi abu kaza, an ɗauki matakai domin a samu a faranta wa al'ummar rai, a nan take shi kenan sai a yi watsi da wannan abin. Ya kamata idan ma irin wannan abin, wannan shi ma za a mai da shi kamar ta'addanci, domin kisan kare dangi, to shine wannan mana kare dangi. Yanzu ita wannan, shi wannan mutumin an gama da shi ai ko?
Sosai.
Yanzu zai wani sabon dangi ne yanzu, domin wancan an riga an gama da Kin gane?
Ko da an yanke musu hukunci shi.
A shi kam shi kenan ai.
Dawo ba.
Kin gane? Saboda haka nan kuma an yi magana, kowa ya magana ce an dace, kamar da na saurari shi kan shi dan lauya Abba Hikima Fagge, inda yake cewa yana kiran gwamnati a farko, kuma yana kiran ainihin su masu kuɗin, ba kawai zuba kuɗi a jiha ba, ba 'yan wasan ƙwallo ba, a nan ya kamata su yi jihadi.
Sosai.
Wannan mutumin ne ke bukatan makudan kuɗaɗe. Ya ce inda yake ma, ya ce a fara biya masa aikin hajji da yake ga umura, a je aikin hajji, ya koma can ya je ya nutso akan wannan al'amarin da ya same shi. Sa'an nan a samar masa ma gidan zama, ba inda yake na a sanja masa ma ko unguwa ce, domin zama a wannan unguwar zai ci gaba da ainihin tunatar da shi abin da ya faru a wannan gidan ma bai kamata ya zauna kuma a gidan ba, daga yau nan ma bai kamata ba. Amma kuma muna magana haka, kuma na san kamar da ya bar sai maganan yanzu, malamai su ma su shiga cikin wannan aikin. Wallahi ina gaya muku gaskiya fa, wannan mutumin shi babu wanda yake daga cikin wanda zai san halin da mutumin yake ciki, shi kansa da makamantansa waɗanda suka san abin da suka fargabar suka shiga cikin wannan irin wannan halin. Saboda haka kuma na muna magana kuma sa'an nan sarakuna su kansu, ni wani lokacin ban ganin amfanin su ba a gaskiya, ku yi haƙuri. Na fi ganin ma amfanin malamai da sarakunan namu, domin sarakuna a yanzu ne ya kamata a kira irin taruka a gaggauce, a dinga jan hankalin al'umma. Kuma maganan ƙwayoyin nan, matsalar ɗin akwai wasu daga cikin ɓatattun 'yan sanda da kwastomomi wanda suke da hannu cikin shigar da ƙwayoyi cikin al'umma. Nan ne matsalar ai. Har idan kin ga ƙwaya ta yi nasarar shiga cikin al'umma, to har tun daga farko ne ya aka yi waɗannan ƙwayoyi suka shigo cikin Najeriya. To kin ga wannan akwai aiki da yawa waɗanda ainihin ya kamata a ce an tabbatar. Allah ya sa mu gane.
Amin. Yaya Barista.
To, abu na farko dai har ya zuwa gobe ni ina magana ga iyaye. Anti Maimunatu Sadu, wato iyaye musamman mutanenmu a Najeriya sun iya haihuwa da yawa, amma ba su iya riƙe 'ya'yansu ba. Da yawa Hausa Fulaninmu sun iya haihuwa, sun iya auren mata uku, huɗu, amma ba su iya riƙe 'ya'yansu ba, ballantana su tarbiyyantar da su. Za su haifi 'ya'ya su watsa 'ya'yan a titi, su je duniya ta tarbiyyantar da su. Ba inda za a yi ka haifi ɗa, ka haifi 'ya'ya ka watsar da su a titi, ka ce 'yan gari su tarbiyyantar ma da 'ya'yanka, wannan ba zai taɓa yiwuwa ba.
Amma wannan Umar ai fi ƙarfin wani
To, abu, no, ba wai ma ina ma magana ma akan Umar kawai ba, mafi akasari ana samun lalacewa da taɓarɓarewar tarbiyya, abubuwan da suke damun mu musamman a Najeriya. Abu na farko. Abu na biyu, gwamnati, yana da kyau ya kasance cewar gwamnati, alƙalai da masu aiwatar da hukunci a rinka aiwatar ma masu laifi a hukunci daidai lokacin da ya dace. Aiwatar da hukunci kai tsaye, zartar da hukunci kai tsaye akan masu laifi yana dakatar da wasu, yana hana wasu laifin din. Wannan yanzu misali, alkali ya yanke masu hukuncin kisa, a ce gwamna ya sa hannu, a ce ranar nan gwamna ya yi gayya, ya yi invite, ya kira makwabtan gwamnoni, ya kira wasu gwamnoni, a yi babban taro a Sani Abacha Stadium, a yi babban taro a Sani Abacha Stadium da sarakuna da kowa da kowa, ya kasance baban yaran nan ga kujeransa, ga kujeran gwamna, ga kujeransa, ga kujeran gwamna. Ya kasance ga shi ga su a gaban Sarki Sunusi, a gaban kowa da kowa da baƙin da aka gayyata, a gaban su a zartar da hukuncin a gaban su, kuma a gaban 'yan jarida da gidajen talabijin su ɗauka a watsa a duniya. Wannan zai saka su
natsu. A Saudiya irin wannan hukuncin ne
suke
da Iran, da Korea ta Arewa,
har da China.
An raina nahiyar
China ƙwaya kawai kashe aka da ƙwaya kashe ake yi.
Kun gani ba?
Kuma an raina nahiyar Afirka.
A'a, mu ne muka raina kanmu. Mu ne kuma ana Mu ne matsorata.
Mu ne matsorata. Mu ne matsorata, muna tsoron Amnesty International. Kin gani ba? To, amma Malam Aminu Daurawa
mabarata ne, domin ana ba mu kuɗi daga
Malam Aminu Daurawa ya ce shi gwamna ya wakilce shi ya sa hannu.
Haka ya ce.
Duk da gwamna baya gari, duk da gwamna baya gari, ina da tabbacin cewar su Malam Aminu Daurawa za su ba gwamna shawara kuma za su ja hankalinsa da sauran manyan malaman da na ga Barista Ishak shi ma ya fito ya yi magana.
Duk malaman nan.
Na tabbata za su ba gwamna shawara kuma suna da alaka mai ƙarfi da gwamna, kuma ina mutunta su, kuma na tabbata gwamna zai ji shawararsu, kuma in Allah ya yarda ni kam ina ji a jikina za a hukunta wa'annan. Ina jin wannan saboda yadda malamanmu suke nan da gwamna, kuma na tabbata zai ɗauki shawararsu. Shine kawai.
Tabbatar, saboda Malam Aminu Daurawa ya yi ainihi korafi game da yanayin tsaro a Najeriya da kuma yanayin da ake ɗaukan mataki. Akan batun maganan ita karamar yarinyar nan, sanda ya sake tunawa ya ce har yanzu wannan mutumin na nan ba a ɗauki wato mataki a kan shi ba, ba a yanke masa hukunci ba. Ya kira kuma ita wannan wacce ainihin shugaban ƙasa Yawa, ya yi ƙoƙarin wato ya wanke ta, a yi mata afuwan, wanda mutane suka tada zaune tsaye, wato su kansu malaman su ma suna magana kai.
Maryam Sanda.
Da ko ni ne, wallahi waɗannan yaran da aka bar su Umar nan ba, domin al'umma ba su gan su ba ne.
Da sun ɗau mataki ya.
Dole ai shi yasa kiga wani lokacin ake ɗaukan mataki a hannu. Kiga an kashe mutum saboda sun san cewa idan suka je can ba lallai ne ba ne a hukunta su.
Hukunta su.
To Allah ya daɗa tsare kowa da kowa.
Allah ya mana asiri.
Baki ɗaya. A yanzu dai za mu shiga wato kai tsaye cikin Sirrin Gida idan Hadizatu Isa ta shirya.
Cap tana shirye.
Masu kallo, barkanmu da isowa lokacin Sirrin Gida, da fatan za ku saurare ni a yayin da nake karantawa. Kamar a ko da yaushe muna ba ku damar aiko mana da naku sirrin gida. Bayan mun kammala kuma injiniya Adamu Sadu zai sanya muku lambar aiko da sirrin gida. Ga sirrin gidan. Assalamu alaikum Hausa Bakwai. Wa alaikum assalam, barka da warhaka. Shawara nake nema. Yau sati na biyu da aure, mai mata na aura. Shekaran jiya muna zaune a falo ni da mijina. Na sa ƙananan kaya, kawai sai ga uwar gida ita ma ta sako riga da wando ta fito. To tsakanina da Allah ta fi ni jiri, kuma kayan sun mata kyau. Ai kuwa ina ganin haka na tashi na tafi ɗakina. Mijina na gani ya biyo ni. Ina jinsa na kama kuka, ya zo yana rarrashi na, shine na ce masa ya hana matarsa saka ƙananan kaya a gidan. Ya ce ai ya ga ba a waje ta fita ba, tana gida ne, sannan kuma ni ma ai su ne a jikina. Ni kuma na ƙara lanƙwashewa, na ce ai ni ƙarama ce, ita kuma babba ce, zai iya sai tarbiyyar yara ta ɓaci. Bai ga da kaɗan, bai ga haka ba, sai ya wato ya kira ta ya gaya mata. Ya ce haka ne kuma, ai shi sai yanzu ya farga, da tuntuni zai hana ta saka waɗannan kayan ɗin. Ya je ya ce dole ta cire kayan nan, kar ta ƙara sakawa saboda tarbiyyar yaransa. Haka dole ta je ta cire su. To ɗazu bayan ya fita ta kuma saka wasu, ta fito falo muna kallo. Shine na ce mata ba oga ya hana ki saka waɗannan kayan ba? Shine wai ta ce min ta sakan ɗin, in yi abin da zan yi, in na ga dama na gaya masa. Ta farfaɗi maganganu son ranta har da ce min muciya da zani.
Uwar gida mai albarka.
Uwar gida mai capacity.
Ai ce mini muciya da zani. To na yi record ɗin a wayata.
An ce muciya.
Shine na ce na tura masa ko na ƙyale ta sai ta sake, don wallahi tsaf zai iya sakinta akan wannan maganar. To, masu kallo, kun saurari wannan sirrin gida tsakanin uwar gida da amarya akan saka ƙananan kaya. Amarya sati biyu da aure a wannan gidan ɗin, ta ce ta sa ƙananan kaya, ita ma uwar gida sai ta je ta sako. Ta ce to uwar gida dai ta fi ta jiri, idan ta saka kayan sun fi kyau a jikinta. To ba ta so tana saka waɗannan kayan ɗin, idan ta sa sai ta yi fishiya, ta kira mai gidan ya hana ta sakawa. To a yanzu Eh, kin san tana da jiri ba, yara kuma na nan, zai iya ɓata tarbiyyar yara, shi sa a hana ta sakawa.
Wai ce za a gurɓata tarbiyyar yara.
To yanzu ta zage ta.
Ta yi recording magana.
Muciya da zani. Shi ne wata ke cewa za ta nuna wa mai gidan, take buƙatar shawara, wato ta nuna mishi ne ko kar ta nuna, domin zai iya sakinta akan wannan maganar. A sirrin gidan kenan.
Masha Allah, yayi barista. Ka ji uwar gida mai capacity.
Amma gaskiya ni zan iya cewa wannan amaryan kusan bata san ma me take yi ba. Akwai hauka da rashin hankali a wannan al'amarin nata. Ina ruwanta?
Haukan da kishi.
Ina ruwanta? Ba, no, ba kishi ba ne, rashin hankali ne.
Yarinta.
Ba yarinta ba ne. Ni a nawa wajen rashin hankali ne da kuma wato baƙin ciki.
Ya razana ta.
Da baƙin ciki. Ita uwar gida tana da capacity mai kyau.
Capacity.
Mai kyau. Ita kuma wato me ake kira mannequin ce, wato in an ce muciya da zani, wato ita siririya ce, ba ta da jiki da sauransu. To ita kuma wancan in ta saka kaya masu wannan, komai yana fita normal.
Capacity.
Komai yana fita normal, ba kamar ita waccan ba da bata da komai din ba. A gaskiya wannan kuskure ne kika yi, ba ruwanki da ita, Allah ne ya yi ki, Allah ya yi ta, kuma baki da ikon da zaki hana ta wai ta yi ma mijinta ado, ko kuma a ina aka gaya miki cewar shigar uwa zai ɓata tarbiyyar 'ya'ya? 'Ya'yan ba nata ba ne, ina ruwanki da 'ya'yanta? Ba naki ba, ba komai ba, ina ruwanki da tarbiyyar 'ya'yanta? Wannan baƙin ciki kike yi, ba wai saboda tarbiyyar 'ya'yanta ba. Abu na farko. Abu na biyu, shi ko miji ya kamata ya, me zan ce, wato ya shiga hankalinsa, ya shiga hankalinsa, kada ita amarya da baƙin cikinta da baƙin kishinta ya sa kuma ya rabu da uwar gidansa. Zai dawo an jima ya yi nadama, kuma zai dawo an jima ya yi nadaman akan cewa akan abun da ya ke kuma yana da kyau kawai kowa ya zauna a gurinsa, kowa ya zauna a inda Allah ya aje shi, ko ki zauna a wajen ki, ta zauna a wajenta, ba ruwanki da ita. Amma wai har da cewa wai ba oga ya hana ki sa kayan nan ba, ina ruwanki? Da ta sa kayanta, yanzu ke za ki riga Yanzu idan suka amince maki, za a buɗa ma wasu ƙanana ƙananan amaren nan da suke shiga, za a buɗa masu ƙofan cewar wai sai kayan da suka ga dama uwar gida za ta saka.
Capacity.
Wannan raini ne ai, wannan raini ne. Kuma kai namiji bai kamata ba ka yadda da wannan iskancin ba. A ce wai ma amarya wai ita za ta wai sai kayan da ta amince wai ta yadda wai uwar gida ta saka, tana so ta saka ba ne ko tana so ta saka ha ba, ba zai yiwu ba. Ya kamata a ce ni shawarar da zan baki, ki yi hankali, kada wannan ya zama to dalilin ke kanki mutuwan aurenki. Domin idan uwar gidan ta fahimci cewar ga abun da baƙin cikin da yake bada, zai iya zama maku matsala tsakaninki da ita, zai iya zama maki ke kanki aurenki ya mutu tsakaninku. To yana da kyau ki zauna wajen ki, ke ma mannequin, ke ma irin yadda kiran da Allah ya maki, akwai kayan da idan kin saka za su yi maki kyau, ita kuma in ta saka ba za su yi mata kyau ba. Wala Allah ke baki san kalan kayan da zaki saka ba ne, kina ɗauka ki yafta kawai, ki yafa kawai, bata sani ba. Akwai kayan da idan ta saka, wallahi ba wata mace mai jiki da za ta saka su yi mata kyau kamanta. Haka ita mai waccan ɗin idan ta saka wannan ba zai mata kyau ba, zai yi ta saka tana ta yawo a ciki ya ce ya yi mata kyau ba. Akwai kalan naki, ki je ki samo kalan naki. Hunda ya samo wancan mai capacity, ke kuma ga yanda kike. To dama shi yasa aka ce ka auri mata huɗu. Akwai baƙa, akwai fara, akwai gajera, akwai dogo, akwai sirira, akwai mai jiki, akwai sirira, akwai mai ƙiba. To kowace kala daga cikinsu akwai wannan ɗinta daban, akwai kalan tsarin ta daban, akwai kalan suturan ta daban, akwai kalan burgewan da take yi daban. To yana da kyau ya kasance cewar ke ma ki san matsayin ki, ki yi kalan naki adon, ki bar ta ta yi nata adon, ku zauna lafiya. In kika ki kuma daga ƙarshe baƙin halin ki zai zama ki mutuwan auren ki, shine kawai.
Babban mai gida.
Eh to, farko ina fara jinjina wa uwayen gida masu capacity.
Gaskiya ta burge ni.
Dole a jinjina musu. Ka tunatar da ni wani, wannan sirrin gida ya tunatar da ni wani wa'azin da na saurari wata mata wacce take bayani akan yadda ainihin ta yi da
tsohuwan nan a wajen auren nan. Na ga bidiyo.
Dattijiyar da na ganta.
Yawwa, ta ce ta amarya ta zo tana saka jambaki, tana abin nan, ba ta yi mata komai ba, sai ta fito ta yi ɗamara, ta yi jambaki, ta yi kusta, suna fara da shi da mijin, ita ma ta fito ta harɗe kafa ta rungume mijin haka.
Ta zo ta rungume.
Ta sa kan shi a kirjinsa. Ba kin gane ba, daga ƙarshen me ya faru? Sun shirya abin har suka zama abin dariya. Saboda haka ni ina goyon bayan uwar gida mai capacity. An je an kawo masa amarya, an kawo mata amarya, 'yar ƙaramar yarinya. Idan ba ta yi haka ba, wala Allah ta saurari shawarar ita dattijiyar, na tabbata. Kin gane ba?
Ta yi abin da ita wannan dattijiyar ta ce. An kawo miki ƙaramar yarinya, kar ki ɓata ranki, je ki kawai, idan ta yi ke ma ki yi abin da ke yi. Ai tana ce wai ba ta sa kaya mai irin, akwai irin na jikinta, ai irin na jikin ne ta saka natan ɗin da ya yi mata. Shi yasa ita ma uwar gida ta sa irin wannan ɗin, amma jikinta tunda tana da abin nan kafa. Yanzu ke Amarya ce mai son shawara ko?
Akwai capacity.
Yanzu ai shawara da za a ba wa amarya ɗaya ce, ta samu abin da yake ɗan ƙara jikin nan ita ma.
Ta sha sabaya.
A'a, to tun da wannan ne yake ɓata mata rai, ba maganar tarbiyya a ciki fa, ba ruwanta da maganar tarbiyya. Uwar ta tarbiyyantar da yaranta sun zo wannan matsayin, kuma sun san uwarta ba sa irin wannan shigen shi a wannan gidan.
Sai a ɗaki.
Kuma ke ma me yasa ba ki ɓata tarbiyyar waɗannan yaran ba, tun da a falo ɗaya ne she ita wannan uwar gidan? Ai ma kina sa irin waɗannan kayan. Abin da ya fi dacewa, har idan kina ganin cewa muciyar taki ta yi yawa, ta tsananta, ke ma ki je ki zamo randa kamar ita, ke ma ki mulmule inda haka ne. Don na ga wannan ne matsalar ta fa, ta sa kaya waɗanda wataƙila zai fi burge mijin.
Ita ma ta yaba ai.
Zai fi burge mijin ne. Ai mijin da abin ya saɓa wa abinsa, da ya mata maganar.
Ai ya ce ba fita ma waje
Don matar ce ta gaya masa, amaryar ta zuga shi, zugu ta yi. Yanzu shi ma zai samu matar kake ƙara wannan ɗin, amma duk da haka bata daina ba, sai ta fito har wani lokacin da shi kanshi mijin zai gane, zai bar ta. Saboda haka da irin wannan abu muke da buƙatar ma uwayen gidan su tabbatar a gidajensu. Idan an kawo miki amarya, babu wani jan baki da ko wani jayayya. Wannan abin zaki iya yi, ki fito tsaf, ki goga abin da na ya kira wannan ne.
Gazal.
Ya yi kira ne.
Jagira.
Yawwa, ki goga sosai, ki sa abin, ki sa ɗan jan bakin ki kada yawa dai, ke ma ki fito shuga mai gida ya zo, ki ɗauki takalmi ki haɗa kafa kina jiran sa ya dawo, ki ɗauki ɗan kwali da kin ɗora shi irin na ƴan matan nan.
Gabanin tuntsire.
Ba shi kenan ba. Abin da ki gani wataƙila a kai a wajen wataƙila da kin sakaci ya dai auro miki ƙaramar yarinya, shi ke ma ki koma ki zama ƙaramar yarinya, ki irin nasu, ki ga abin da zai faru, kamar da ita wancan matar ta nuna mana. Kuma na tabbata ita wannan uwar gidan ta yi koyi da wannan matar.
Kuma ita wannan dattijiyar a wajen aure ne, wajen dinner ne.
Kuma shi ma kanshi mai gida gaskiya fita cikin wannan harkar, ba ruwan shi, ya bar su su yi abin su.
Ta saka abin da ta ga dama, tun da ike ba a waje ne take zuwa ba.
A falo.
Gaskiya wannan namiji ragon namiji ne. Ta yaya za a yi a ce amarya ta ce mishi wai ya je gaya uwar gida ta cire kaya, shi ma har ya je ya faɗa mata ta je ta cire waɗannan kayan ɗin? Dama za ga cewa yawanci waɗanda suke zuwa a na biyu suna ganin kamar wato mai gidan bai son uwar gidan ne ya je auro na biyu, saboda za ki ga cewa wasu idan suna neman aure ƙari, Man za su je ƙarin aure, ki ga su yi ta ɓata sunan uwar gida a waje, su yi ta ɓata sunan uwar gida a waje.
Akwai masu nuna musu.
Shi sa idan amarya ta shigo, to sai ta nuna, sai ta rena uwar gida, ta nuna cewa ita aka fi so. To shine iri idan waɗannan abubuwan ne ya kamata ake yawan wa'azi aka cewa a dinga adalci, a dinga yawaita adalci, ana adalci. To wannan na ga cewa bai adalci kuma bai iya ba, bai san kuma yadda ake yi ba. Ta yaya matarka ta yi maka ado, ta fito tana nuna maka jikinta, tana nuna maka ado, sa'an nan wata ta zo ta ce ka je ka cire, kuma sa'an nan kai ma ka fito lungu ka zo ka faɗa mata wai ta
cire. Adon shi bai saba gani ba ne. Ba sa wani kila kolan ne ba.
Kuma sosai kuma akwai kuma wato
Akwai ma wanduna na zamani.
Na ce miki kolan ta saka.
Akwai kuma za ki ga cewa ba uwayen gida kuma suna da wasu abubuwa, ki ga wata uwar gidan bata taɓa yin wannan ba.
To shine.
Wata amarya yau idan ta zo ta ma ta ce a wato hakan din ne, to in ta zo shi ma miji she gani bambara kwai hakan nan, shi sa shi ma she zo ya hana. To kin gani, to ya kamata a ce kafin a kawo wata ta zo tana ma miji, ya kamata a ce ke ki saba da wannan, saboda ko da gobe kin yi shi bai zai gani wani iri ba, zai ce ya saba ganin haka kike kuma yana son abin shi. To amma rana tsaka kawai grip ki sauko mai da irin waɗannan kaya, dole shi mai mamaki kuma ya ce wai za a ɓata mai tarbiyyar yara. To ya kamata a ce a saba da yin haka kafin a kawo ta biyu. To shi kuma miji ya kamata a ce yayi adalci, ba wai ya ga wancan yarinya har tana mai kuka har ya zo yana ƙin wannan ba. To ya kamata a ce adalci, ita kuma amarya ya kamata a ce ta zauna a matsayinta.
Wannan abin da ya dace kenan, uwar gida mai capacity ta nuna capacity ta wanda har ya razana amarya. To kuma
ta nemo waƙar ma ta rinka saka a falon kawai.
A haka suke yi ai.
Wannan faɗa ne.
Ta rinka sakawa a falon ko a wayanta kawai ta rinka sakawa.
Wato ita amarya ta sako, ita tana tsamman cewa uwar gida ba za ta sako ba Yauwa, uwar gida kuma ta sako saboda ta nuna mata cewa har yanzu tana da capacity.
ne. Haka ne ai.
A sai mata aka yi.
Ba ta san ma tana da su ba.
Sai mata aka yi.
Tana da su ba.
Sai mata aka yi, na ce ba ta da su.
Yauwa.
Ba ta da su, sai mata aka yi.
To a gaskiya ni na ga wato mijin bai dace da ya ɗauki wannan matakin na hana uwar gida saka, ko da bai san cewa tana sakawa ba.
Bai da hurumi.
Bai da hurumi da zai ɗauki wannan matakin.
In dai zai hana, ya hana su duka biyu.
Yawwa, kuma ni na ga cewa ado take masa, wanda an ce mace za ta iya ta yi wa mijinta karuwanci a gida. Akwai wayanda suke saka
matelo. Amma adon ba saboda shi ba ne wannan karon ka, saboda
akwai wayanda suke saka matelo, amma mamaki za ta iya ta burge shi ita ma ta wannan hanya, domin ta nuna mata, domin ka san wasu lokutan, Ka san wasu lokutan ɗin yara idan suka zo, sai su ce wa uwar gida cewa ai ke kin riga kin sha kwana, kin riga kin gama yawo.
saboda kishiyar ne, ba haramun ba ne.
To yanzu ita kuma ta san cewa bata gama yawo, shi ta saka mata, nuna mata cewa akwai capacity kuma don da sauranta kuma, shi yasa. To ita wannan amaryar dai, shawarar da zan bata, a maimako ta ci gaba da wato musguna wa uwar gida da saka miji ya hana ta saka wannan kayan, ki nemi sabaya. Akwai sabaya mai kyau wanda idan aka yi miki, idan kika fara damawa kina sha, wallahi har fatan jikinki ke kanki zaki ga ya canza, wanda ke ma zaki saka kayan na capacity. Idan ke ma kika juya za a ganki. A maimako ki ce, domin shawarar take tambaya, au ta faɗa wa miji cewa wannan uwar gidan ta sake sakawa, Kuma zai iya ya sa ya kori wannan uwar gidan.
ba amfani.
To kin gani ma idan kika yi wannan, akwai zunubi tattare da ke Na raba ma'aurata, wanda kuma bai dace a ce an samu musulmi da wannan abun ba.
na raba ma'aurata.
To dai Allah
dai ya daɗa haɗa hankalin su kansu uwayen gidan da kada a aure su su hajiye su kansu, a'a, su ma su yi ƙoƙari ko da yaushe na faranta wa mazan su rai. Ko dai da namiji da kisan namiji ko me kai masa dai, shi dai a ƙarshen da sai yayi abin da yake so.
shi dai yana To wannan namiji ma na gani ya gani, domin da bai gani ba da ita amaryan bata gudu ba. Domin wallahi akwai wanda zai ce miki borin tsufa ne yake saka yanzu kike tashi kike cewa zaki saka kaya.
Ko kallon ki ma ba zai yi ba.
Zai yi ba. Amma amarya uwar gidan nan akwai capacity. To madalla dai, yanzu za mu je mu saurari kuma ra'ayoyin masu kallo da sauraron mu idan injin ya shirya.
Mai magana Abdulmalik ɗan Nijar. Ina muku fata alheri, babban mai gida Abdullahi Sa'adu, ina ma fata alheri.
Madalla.
Fata Allah ya saka muku da alheri.
Amin.
Da dukkan abokan aikin naku, Allah ya muku kyakkyawan sakamako tun daga nan duniya zuwa gobe kiyama. Muna jin daɗin shirye-shiryen ku, muna jinjina muku, kuma muna tare da ku, muna biye da ku sau da ƙafa. Saboda matsalolin réseau na, ko in ce connexion sa ba ku bari yawan ji na ba sosai sosai, amma ina biye da ku ko da wani lokaci. Ni ma sauraron ku na, mai kallon ku na, kuma ina matuƙa kallon wannan tasha mai albarka Hausa Bakwai. Dangance da wannan abubuwa da ke faruwa, sai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan kisa abin ba kyau, domin abin bai yi kyau ba, bai yi ba, babu sha'awa ko kaɗan. To amma ni sai in ga inda matsalolin suke, rashin hukunci dai na. Yayin da abubuwa ke faruwa irin haka nan kullum kullum, ya zama to ba shari'a. Gaskiya sai in ce ba shari'a. Wallahi duk masu yin kisan nan, da mutum ya san da ya kashe za a kashe shi, wallahi mafi yawa mutane suna bari. Hukunci babu, babu na Afirka gaskiya muna da matsala. Shi sa abubuwa sai ka iske ba ja da baya suka yi, ci gaba na suka yi. Yayin da mutum ya kashe mutum ma sai ka iske yana da gata ma, abin ba a wata tafiya sai ka iske ma ya hito. Da ya zama to da mutum ya kashe ana kashe ana, wallahi abin masu za su daina. To wa'annan kuma da suka riga mu, sai mu musu fata Allah ya sa su yi shahada, Allah ya karɓi baƙuncin su.
Amin.
Kuma gaskiya muna kira ga gwamnatocin Afirka gaba ɗaya, za mu cewa wallahi idan ba shari'a ba to matsalar ba za ta ƙare ba. Mai magana Abdulmalik ɗan Nijar zuwa ga Hausa Bakwai.
Mun gode, Malam Abdulmalik.
Godiya muke yi, Malam Abdulmalik.
Mun gode sosai.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ban taɓa ganin wannan tashin hankali ba. Wannan wani irin masifa ne. Kawai ka zo har gida ka kashe yara har bakwai. Saboda rashin imani ka ɗauki jariri ka jefa a rijiya. Ƙarshen duniya tabbas ya zo mana, dama alamomin su ne, duk komai ya bayyana. Sai dai Allah ya sa mu cika da kyau da imani. Wannan wani irin masifa ne.
Gado ai ba shi ba cin gado, sai dai kuma na lahira ya je ya girba abin da ya shuka. Wannan Allah dai ya kyauta, Allah ya shirye su. Allah, Allah ka yafe mana.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Hausa Bakwai tauraron al'umma, da fata ana cikin koshin lafiya.
Alhamdulillah.
To, muna gaishe ku, muna gaishe ku kuma musamman game da wannan maudu'i ta ta'addanci. Maimunatu Sadu, Abdullahi Sadu ya Barista da Hadizatu Isa. To, muna gaishe ku, muna gaishe ku. To, a gaskiya game da wannan abu, kamar yadda na ji aka so a faɗa kuma ba a haskaka sosai ba. Su makota gaskiya suna tsoro, suna tsoro domin kada su ma abun ya zo a gama da su. Gaskiya fi sabilillah, ko ni na taɓa samun shigen irin wannan a nan Libreville da nake, da aka kawo wa makota barayi ne wannan, barayin dare da abun nan suka shigo suna, ina jin motsi, kus na yi na ɓoye, na ɓoye kai. To gaskiya yawanci akan samu shigen irin wannan, da kuma 'yan ta'adda mafi yawa ko ina suna da goyon baya, suna da goyon baya kamar shigen irin na Sokoto, wanda kabilansu suke kare su har su Ɗan Gumi yake shiga jeji, yake abun da yake nuna ai an yi wa Fulani kaza kaza. To kun gani yawancin abubuwan goyon baya suke da shi, goyon baya ne, ba wai wani abun nan ba ne. Allah dai rufa asiri, Allah rufa asiri. Gaskiya kuma gwamnati ba zai iya tsare kowa ba. Allah da ya halicce mu ma yana daidai gwargwado. A ba wani arziki, wani ba a ba shi ba. Yawanci dai haka abun yake. Ba za a iya kare mutane 100 bisa 100 ba, ba zai yiwu ba. Domin yawanci a ƙauyuka suke, yawanci kuma suna da nasu wayo da suke yi, sun san lokacin da kaza kaza. To kun ga matsalan kenan, gaskiya fi sabilillahi. To a takaice wannan zan iya faɗa. Maimunatu Sadu, kuma ina sanar da ta'aziyya na ga familin Inuwa Bagobiri a nan Douala, da yake mu muna nesa, muna nan Libreville, da kuma ita kanta Balki Alhaji Tanko Tela, da yake mijinta ne ya rasu, ita ma ina mata ta'aziyya, da kuma dukkan family dai na Inuwa Bagobiri a Douala, da kuma su Garwa, wayanda 'yan uwa da suke su Garwa, su Banyu, su Gani, su Ngaoundal, duk da 'yan uwa da suke arewacin familin Inuwa Bagobiri da suke arewa gabaki ɗaya, da na Douala, Yaoundé, duk faɗin Kamaru, domin duk familin suna nan a duk jihohi, an bazu, an bazu. To duk dai wanda ya ji murya na yi masa ta'aziyya. A takaice a nan zan tsaya, Maimunatu Sadu. Ina gaida dukkan al'umma, Zakari Sadu da technicien Adamu Sadu da kuma dukkan al'umman duniya gabaki ɗaya. Naku Hassan Aloga daga Libreville. A huta lafiya, Hausa Bakwai.
Mun gode, Malam Hassan.
Godiya muke, Malam Hassan. Allah ya saka da alkhairi.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.
Wa alaikum assalam.
Tauraruwar al'umma, barkanmu da warhaka, da fatan kowanne mu na nan cikin ƙoshin lafiya. In haka ya kasance, alhamdulillahi. Anti Babba, barka da fitowa, barka da shiga sabon mako, barkanmu da dawowa shirin Duniyarmu a Yau. Ni yau ma na gan ku kwatsam, ashe an soma. Gaisuwa da fatan alkhairi.
Na amsa.
Barista, gaisuwa da fatan alkhairi, babban mai gida.
Madalla.
Gaisuwa da fatan Hadizatu Isa, gaisuwa da fatan alkhairi da sauran injiniyoyi baki ɗaya da duk ma'aikatan Hausa Bakwai.
alkhairi. Madalla, mun gode.
Ina musu barka da wannan lokaci. To, game da maganar da kuka tattauna, Allah jikina ya yi sanyi akan wannan al'amari, shi na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To Allah ya ji kansu da rahama. Allah ya ba shi haƙuri shi kuma mai gida. Allah ya ba shi ikon cin wannan jarrabawan da Allah ya jarabce shi da shi, amma ba abin da zan ce ni kan wannan abu ya fi ƙarfin ma magana a gurina. Babban masu ma aibi ne ni kan maƙotan nan. Yadda aka yi wannan ikon Allah ba mutum ɗaya da ya zo ko likita. Hakan nan abin shi yake ɗaure mini kai. To Allah sa mu gama da duniya lafiya.
Amin.
Allah ya ƙaddaro mana mai kyau.
Allah ya kiyaye mana mummunan kaddara. Game da mai neman shawara a sirrin gida kuma, ni kan jikina ya yi sanyi da maganan kuma na farko, ban san me zan ce maka ba. To Allah ya mai da kowa gida lafiya. Tashi lafiya, Aisha Alhassan.
Mun gode, mamanmu daga Cibaci.
Godiya muke.
Mun gode, Hajiya. Gaida mutanen Cibaci.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum
A jiya ki je kanki kina karanta wannan abu, kina yin dariya, abin ne ma ina kallo yana bani dariya. To sunana Dauda Sabon Kawan Najeriya, Kaduna. Wannan amarya hakika gaskiya ta ɗora wa kanta ruwan dafa kanta. Don ni wannan uwar gida ta burge.